الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci a shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma, ina mana sallama wahi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana bibiyan mu, muna magana akan alwaqfu wal ibtida. Da ke alwaqfu wal ibtida darasi ne mai faɗi, shi yasa za a ga mun jima muna ta maimaita magana a kansa. Kuma darasinmu da ya gabata mun fara magana akan alwaqfu alhasan. Mun ji me ake nufi da alwaqfu alhasan ta'rifan, mun ji ma'anansa lughatan, mun ji ma'anansa istilahan. Yau abin da za mu yi a wannan darasi insha Allahu ta'ala shine za mu faɗi wasu sashin misalai na abin da ya shafi alwaqaf alhasan. Malamai sun yi magana akan alwaqaful hasan. Bayan mun ji bayani akan ta'arifinsa, to alwaqaful hasan yana da kuma misalin da za mu iya gane shi. Na farko, malamai sun ce alwaqaful hasan shine alwaqafu ala ra'si ayatin. Ma'ana yana da alama na ɗaya shine alwaqfu ala ra'si ayatin. Watan idan mutum ya zo ya samu kan aya sai ya tsaya, wannan yusamma waqafan hasana. Idan ka ɗauke shi da Suratul Fatiha ne, haka za ka yi duka: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, takif wa tatanaffas. Tun zai tsaya ya yi numfashi. Ar-rahmanir rahim, takif aidan wa tatanaffas. Maliki yawmiddin. Wa kullu hadhihi alwuquf tusamma waqfan hasana. Mana duk wa'annan waqafi bidayatan wa nihaya, in dai a cikin Qur'ani ne, in ka zo ka tsaya a ƙarshen aya ya zama alwaqafu alhasan. Na biyu, wasu malamai suka ce a'a, watan shi idan mutum ya tsaya a ƙarshen aya sai ya dawo ya haɗa ta. Mana idan mutum ya tsaya a ƙarshen aya sai ya dawo ya jona, amma tsayawan zai tsaya. A wannan idan mutum ya tsaya a farkon aya, a ƙarshen aya sai ya jona, kamar yadda na ba da misali. Amma masu ra'ayi na biyu, fahimta na biyu, suka ce a idan mutum ya tsaya sai ya dawo ya jona. Bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Hadi akhiru aya, ra'sul aya kenan. To ba dama kenan mutum ya ce wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Me zai ce? Sai ce anzalnahu fi Lailatul Qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Amma wannan ra'ayin da'ifun jiddan jiddan. Malamai da yawa suna ga wannan taklif ne, ba sai an yi haka ba. Magana na uku suka ce ai alwaqfu, aha, alwaqfu ala ra'si ayatin sunna. Suka ce waƙafi akan ƙarshen aya ma sunna ne. Me yasa? Li waqfin nabi sallallahu alaihi wa sallama ala ru'usil ayat. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in ya karanta aya ya zo ƙarshe sai ya tsaya ya yi numfashi, sai ya ɗora, ya yi numfashi, sai ya ɗora, ya yi numfashi. Hasali ma da yawan malamai ba su cika son haɗawa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Idan mu ce haka akwai jawazi, amma aslu sunna shine qat'u kulli ayatin ala hidaha. Ma'ana kowace aya a yanke ta, alhamdulillahi rabbil alamin ala hidatiha, arrahmanir rahim Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ila akhiri as-sura. Abu na huɗu, malamai suka ce shine alwaqafu waton alal ma'anal maqsud, alal ma'anal maqsud, alal ma'ana al maqsud, shine mutum ya tsaya akan ma'anan abin da ake nufi. Ma'ana in aka samu tsayawa akan ma'anan da ake nufi, shi ma ya zama alwaqaful hasan. Misalin me suka ce? Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu. Kenan zan ina dama in yi wakafi: litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kenan na yi me? Domin me? An samu al-ma'ana al-maqsud. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu ya cika, wa tuwaqqiruhu ya cika, wa tusabbihuhu ya cika. Kace bukratan wa asila. Hadha al-waqf aidan yusamma waqfan hasana. Wannan ma shi ma malamai alayi suna ɗauka al-waqfu al-hasan. Tayyib, kenan yanzu idan mun kula, alwaqaful hasan awwalan alwaqfu ne ala ra'si aya, alwaqfu ala ra'si al-aya, alwaqfu alhasan ma fihi ishkal. Na biyu, alwaqfu ala akhir al-aya, amma wala yajuzu al-ibtida' bima ba'daha bi ayati allati taliha. Kenan wannan baya halatta ko mutum ya fara da ayan da take manta sai ya zo ya jona, amma mun ce wannan qaulun da'if. Amma wannan alwaqfu ala ra'si ayatin sunna liwuqufin nabi sallallahu alaihi wa sallama ala ru'usil ayat. Idza waqafta tatanaffas, thumma tabda bil ayati allati tali al aya allati qara'taha, thumma al akhir alwaqfu ala al ma'ana al maqsud. Idan mutum ya samu wuri ko ba wani abu, amma ma'anan da ake nema ta samu cip cip lafiya kalau, yusamma waqafan hasan. Wannan shine al'amsila kaɗan, kuma da shi za mu tsaya. In Allah ya da darasinmu na gaba za mu ɗora. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.